Akwai ran da Allah zai ce khuduhu fagulluhu thumma aljahima sallu thumma fi silsilatin dhar'uha 70 dhira'an fasluku. Wallahi tallahi, a ran da Allah zai faɗi wannan, na rantse da ubangijin Ka'aba, dukkanmu nan a tsirara muke tsaye, hufatan uratan gurla, haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Ba tufafi a jiki, kaciya ta koma loɓa, ba takalma a ƙafafuwa. To shugabanni su ji tsoron Allah, su sani galibi waɗannan kujerun na madafan iko ba ku hau kansu ba sai da kuka haura shekara 40. Wannan yana gaya muku Allah ya tabbatar muku ba za ku maimaita shekarunku a duniya ba, za ku koma. Kar ka kuskura ka yi shekara mai kyau har 40, ruɗin duniya ya sa ka taka wanne, ka zalunci wane, ka andamu dukiyar da ba za ka cinye ba. Ka yi rantsuwa da ƙur'ani ka ce za ka yi asibiti, za ka yi kwalta, za ka yi kaza, za ka yi kaza, ka ba da baya. Ya za ka yi da ranar da Allah ta'ala zai ɗauki rayuwarka? Wanda Allah sallallahu alaihi wasallam, ka duba fa, ka duba matsayinsa wurin Allah. In ce da duk shugabanci ba ta wuce shugabanci Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, ba shugaba adalin da ya kai shi. Dan kai tsaye Allah ta'ala ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Tare da wannan fa Allah ya nuna mai tabbasi dan aljanna ne. Inna fatahna laka fathan mubina. Amma lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai bar duniya, me ya rinka yi? Yan uwa, sa hannu ya rinka yi a cikin ruwa, a cikin ƙwarya na ruwa. In ya ciro sai ya shafa a fuskansa, sai ce la ilaha illallah inna lil mauti la sakarat. Ina shaida babu abin bauta bisa cancanta face Allah. Ya ce wallahi tallahi mutuwa tana da magagi. Annabi sallallahu alaihi wasallam fa ke faɗin wannan, shine ma'anan za'iqatul maut. Sayyidina Umar bin Al-Khattab, Sayyidina Uthman ke faɗi game da shugabancin Sayyidina Umar. Ya ce Sayyidina Umar ya tara mun aiki, fataha Allahu bihil bilad, Allah ya buɗe ƙasashe da yawa sun musulunta, ya tattaro ma musuluncin nan jama'a da yawa. Ya ce ya bar ni da aiki ina ta fama. Amma sai na Umar nan da ɗazu muka faɗa cewa annan sulasula ya ce idan ya mutu fitina ta shigo. Sai na Umar yake cewa wallahi, yana rantsuwa da girman Allah, da za a je filin alkiyama Allah ta'ala ya ce duk wanda ke wurin nan ya tafi, na gafarta mai in banda mutum ɗaya. Sai na Umar ya ce wallahi sai na yi tsammanin ni ne mutum ɗayan. Wai sai na Umar me wannan maganan fa shi ne yake magana, ƙur'ani ya maimaita maganan shi, gashi nan muna karantawa. Ka karanta faɗin Allah ta'ala in tatuba ila Allah faqad sagat qulubukuma wa in tadha. Wannan duk maganganun sai na Umar ne, harafi da harafi. Allah ya ga maganganun sun bashi sha'awa, ya ɗauke su ya sauko da su a matsayin wahayi. To amma ka gani, Sayyidina Umar yakan hau mimbari yana huɗu ba, cikinsa ya ƙara saboda rugi. Duk jaruntan Sayyidina Umar sai ya yi shiru akan mimbari, ya riƙe cikinsa da hannu ɗaya. Sannan Huzaifatu bin Yaman ya ce sai mu ji ya ce ƙarƙir aula ta ƙarƙir, zai nuna cikinsa ya ce kai rugi ko ka kai rugi, lam tashba, yunwa ne kuma ba za ka ƙoshi ba, hatta shi ba abina almuslimin, wallahi sai 'ya'yan musulmi sun ƙoshi sannan zan baka cikina. Aljannan da Sayyidina Umar ke so ya je ita ne guda ɗaya wanda ya ku shugabanninmu ita ne kaɗai in kun aikinta za ku samu, in ba ku yi ba ku da Ubangijinku. As-sam'u wa ta'a, haƙƙinsu su ji tsoron Allah, haƙƙinsu su tuna hadithin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa in shi'tu ko in shi'tum an ba'tukum anil imarati wa mahi. In kun so ko in na so sai in gaya muku menene shugabanci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce farkon shugabanci ni'ima ne da ƙoshi, nan da nan zaka ga mutum ta nuna wani alaman hutu da jin daɗi a jikinsa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce haka shugabanci yake, ciyar da mutum yake bulbul. Ya ce ni'mal murdi'a, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, madalla da mai shayarwa shugabanci. Ya ce wa bisal Fatima, amma kuma tir da mai yayi, akwai ran da za a fisge mutum. Me ya fisgewa? Ko rayuwa ta fisge shi ko ajali ya tuge shi.
Shine ma'anan hadithin. To wannan shugabanni, daga cikin mafita, ku tuna, idan kuna ga kun fi ƙarfin talakawa, to inna rabbaka labil mirsad. Akwai kuma yawma yaqumun nasu li rabbil alamin. Musamman waɗanda suke shugabanni ne musulmi, ya kamata ɗabi'anku da halayyanku ya bambanta da waɗanda ba ku ba.